Wata sabuwa.
Murja Kunya za ta yi azumi da ƙaramar sallah a tsare a hannun hukumar Hisba. Addu'a Murja ke buƙata ba caccaka ba, in ji G-Fresh. Ta kace mai tsakanin Aminu J Town da Adam Zango. Sadiya Haruna ta bayyana mahaifinta a TikTok.
Wata sabuwa.
Murja Kunya za ta ci gaba da kasancewa a tsare a hannun hukumar Hisba bayan an yi mata gwajin ƙwaƙwalwa a asibitin masu taɓin hankali. Hakan na zuwa ne bayan cece-kuce da ya biyo bayan sakin Murja ba bisa ƙa'ida ba daga gidan yarin da kotun musulunci ta sa aka tsare ta. A makon nan ne dai alkali ya bada umarnin yi wa Murja gwajin ƙwaƙwalwa da kuma tsare ta a ofishin Hisba zuwa ranar 20 ga watan Mayu da za a ci gaba da shari'ar. Hakan na nufin Murja za ta ɗauki azumin watan Ramadana har ta kai ƙaramar sallah a tsare a hannun hukumar. Amma wasu na zargin tsare Murja a hannun Hisba wata dabarar sama mata sauƙi ne, domin kada ta yi azumi da ƙaramar sallah a gidan yari har zuwa lokacin da za a ci gaba da shari'ar. Jama'a da yana zargin Murja ta gagara duba da yadda aka sake ta daga kurkuku ba da izinin kotu ba. Hukumomin gwamnati dai sun yi ta maganganu masu karo da juna kan dalilin sakin Murja daga gidan yarin Kurmawa, saɓanin umarnin alƙali na tsare ta a can. A yayin da hukumar gidan yarin ke cewa an kawo mata umarnin kotu na sakin Murja ne, hukumar kotunan musulunci na jihar ta dage cewa alƙali bai ba da belin Murja ba, don haka maganar sakin ta ma bai taso ba. Hakan ya sake zargin akwai hannun gwamnati a cikin sakin nata, amma dai gwamnatin Kano ta ce babu ruwanta da dambarwar ta Murja. Sai dai a gefe guda kwamishinan yaɗa labaran jihar ya bayyana cewa fitar da Murja daga kurkuku ne saboda akwai wasu ƙarin caji da ake mata. Shi yasa jami'an tsaro suka ɗauke ta daga inda ake tsare da ita domin ta amsa tambayoyi. Fitattun 'yan social media irin su Abdul Ansar ya caccaki amfani da ƙarfin iko don a nuna wa malamai ba su isa ba. Sannan ya ƙara da cewa idan har gwamnati bata ɗauki mataki ba za su shiga midiya su yi bambami har sai an ɗauki matakin da ya kamata. Aisha Sani a shafinta na Instagram ta wallafa cewa ga alama dai idan mutum yana tare da 'yan siyasa duk laifin da ya yi a Kano lallai babu yanda za a yi da shi. Wannan ne ma yasa aka nemi Murja aka rasa bayan alkali ya bada umarnin a tsare ta a gidan kaso.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma fitaccen ɗan TikTok G-Fresh Al-Amin ya roƙi al'umma su yi wa Murja Kunya addu'a madadin aibata ta da suke ta yi a social media. A wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok, G-Fresh ya ce shi dai yana son Murja, don haka baya jin daɗin yadda mutane musamman makusantansa ke ta maganganu marasa daɗi a kanta, saboda abubuwan da take aikatawa da ake ganin ba masu kyau ba ne.
Addu'a kawai nake so a sa min ƴata Murja Ibrahim. A addu'a kawai nake so a sa min ita. Yawwa. Wani bugu da wani menene duk ba shi ba ne, da wani baki, da wani zagin ta, da wani ƙoƙarin bata ta, da wani gwanda haka, da wani Allah ya kara, da wani kaza, duk ba shi ba ne ba. Dan Allah dan Annabi ina kaunanta, ina kaunanta kuma ba na son wani abu. Eh yawwa, da Allah ku addu'a nake so kawai ku sa min hannu, mu haɗu mu mata addu'a, zauna mu haɗu mu mata addu'a, addu'a nake so. Yawwa, kowa da kashin sa a amma ai addu'a. Yawwa, Allah ya shirye ta, in wani abu ake ganin tana yi wanda ba wani mai kyau ba ne ba, Allah ya shirye ta. Yawwa, ƴata Murja Ibrahim. Yawwa, in wani abu ake ganin tana yi mara kyau wanda suke ta tagin ɗina, tagin ɗina, tagin ɗina akan Murja Ibrahim, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Yau ku yi haƙuri, ba dan ni ba. Dan Allah addu'a kawai nake buƙata a mata, addu'a kawai nake buƙata a mata, ba na son a ce komai. Yawwa, kowa da irin kalar kaddararsa. Yawwa, kuma insha Allah Allah zai yi wannan ɗinta. Duk wasu da suke kusa da ni ma wanda suke Allah ya ƙara waye waye suna wishing bad wishing is not good.
Cece-kucen kan Murja dai ya yawaita ne bayan kama ta da Hisba ta yi tare da gurfanar da ita a gaban kotun musulunci a Kano. Kafin kwatsam a ji batun sakinta daga gidan yari ba tare da wani gamsasshen bayani ga hukumomin da abin ya shafa ba. Wannan dai ya sanya wasu na ganin tabbas Murja ta ci dubu sai ceto, domin a ganin su alamu na nuna tana da wani ɓoyayyen bajimi mai ƙarfin faɗa a ji da ya tsaya mata.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, kotun musulunci da ke unguwar Sharaɗa a jihar Kano ta yanke hukuncin ɗauri a gidan yari ga matashiyar 'yar TikTok Ramlat Muhammad kan samunta da laifin baɗala, fitsara da kuma yawon tazubar. A yammacin ranar 19 ga watan Fabrairu ne mai shari'a Sani Tanimu Hausawa ya yanke wa Ramlat hukuncin ɗauri na tsawon watanni 7 da zaɓin biyan taron naira 50,000. A tuhumar farko ta yaɗa baɗala, alƙalin ya yanke wa Ramlat hukuncin zaman gidan yari na tsawon watanni 3 ko biyan taron naira 30,000.
Sai laifin yawon banza wanda a kansa alƙalin ya yanke mata hukuncin ɗaurin wata 3 ko zaɓin taron naira 20,000. A laifi na uku da aka kama ta da shi na fitsara kuma, alƙalin ya yanke mata hukunci bisa sassauci da ta nema na zaman gidan yari na tsawon wata guda ba tare da zaɓin biyan tara ba. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta cafke Ramlat ne bayan wani bidiyon ta ya karaɗe social media, wanda a ciki take tallata maɗigo har take bayyana kanta a matsayin 'yar maɗigo, take cewa duk wanda ya aure ta to dole sai ya amince cewa ita ma za ta auro tata matar, lamarin da ya jawo cece kuce. A cikin wani bidiyon ta bayan da Hisba ta kama ta, matashiyar ta tabbatar da cewa ita ce a cikin bidiyon, kuma gaskiya ne ita ce ta faɗi waɗannan maganganu. Sai dai bayan an yanke mata hukunci, matashiyar ta nuna da na saninta har take cewa tun daga lokacin da aka kama ta azumi take.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, a farkon satin nan ne bidiyon cin mutuncin da Aminu J Town, ɗaya daga cikin mawaƙa wanda ke ɓaɓatu musamman kan matsalolin da talakawa suke ciki a Najeriya, ya karaɗe social media, inda yake ƙalubalantar Adam Zango kan batun aure saki. Caccakar bata yi wa magoya bayan Zango daɗi ba, inda ba tare da ɓata lokaci ba Muhammad Nasir, wanda aka fi sani da Horo, ɗan mama na hannun daman Zangon, ya fito ya yi wa J Town raddi. Sai dai kuma daga baya kowannensu ya goge waɗannan bidiyoyi da suka kafe hotunan juna suna zagi. To sai dai fitattun 'yan TikTok irin su G-Fresh Al'amin sun shiga tsakani tare da neman a bari sulhu ya aikinsa. Wutar rikicin da ya ta ci gaba da ruruwa bayan irin su Hassan Makeup sun goyi bayan J-Town tare da shawartarsa da kada ya sake ya haƙura. Sai dai a ranar Litinin J-Town ya ce ya ji kiran manya ya kuma janye duk maganganunsa. A wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok, J-Town ya roƙi afuwar masoyansa da magabatansa bisa kalaman zagi da ya furta cikin fushi kan Horo.
To, assalamu alaikum. Jama'a, jiya na fito na yi wani bidiyo, na yi maganganu da yawa a ciki. To da farko, duk wanda a cikin wannan bidiyon da na yi ransa ya ɓaci, in dai masoyina ne, abin da na yi ya sa bai ji daɗi ba, to da farko ina ba shi haƙuri. Kuma ko a bidiyon na ce da Allah masoya na ku yi haƙuri. Su mutanen ne in ba ma fitowa muna nuna musu mu ma 'yan tasha ne, irin su cire rigan tashanci muka yi, gani suke kamar su marasa kunya ne. Abin da nake so mutane su gane shine duk wata magana da wani zai iya fitowa ya yi ta na rashin kunya a social media na jin cewa shi ya kai mara kunya, babu wanda mu ma ba za mu iya ba. Amma fa ina ƙara gaya muku, ba a alfahari da rashin kunya, ba a alfahari da irin wannan rayuwar, saboda in ka mutu kana yi kana da garantin wuta zaka. Ba a alfahari da rashin kunya, shi yasa muka gane ba abin yi ba ne muka daina. Amma ba wai dan muna tsoron wani ko kuma akwai abin da wani zai iya fitowa yana tunanin shi ya kai tsagera a social media zai iya rufe ido ya faɗa ko ya yi rashin kunyarsa ya ji cewa mu ba za mu iya ba. Kawai ba abu ba ne mai kyau. Duk wanda ya mutu yana wannan layin shi ma ya san makomarsa. Ni ban shirya zama a wuta ba. Ni ina roƙon Allah duk wani laifuka da na yi, ni na san a baya ni mai laifi ne fa. Ina so ku gane, mun canja abubuwan da muke ne saboda muna so mu samu yardar Allah, ko da mun mutu ranar gobe kiyama Allah ya rangwanta mana don wasu alkhairan mu. Mu masu laifi ne. Sannan a magana ta akwai magana da nake Allah ya ƙara nauyin ƙasa, na janye wannan maganan kuma ina ba da haƙuri ga duk wanda ransa ya ɓaci.
To sai dai ya zuwa wannan lokaci dai Horo bai ce komai ba kan bidiyon. Har dai zuwa wannan lokacin shi ma Zangon bai ce komai ba game da waɗannan hayaniya da ta kunno kai tsakanin magoya bayansa da J-Town. Idan za a iya tunawa dai, kwanan nan ne kafar watsa labarai ta BBC ta yi hira da Zango, inda aka tambaye shi game da aure sakin da yake yi da kuma alwashin da ya sha na rashin ƙara aure, inda ya bayyana cewa ya samu matsalar ciwon damuwa ne, amma yanzu burinsa shine ya samu mace ta gari.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, Sayyada Sadiya Haruna ta saki wasu bidiyon ta tare da mahaifinta a TikTok, inda a ƙasan bidiyon ta rubuta tambaya cewa shin tana kama da babanta ne? A wani bidiyon da ta saki a shafinta na TikTok shi ma ita ce da wani saurayi wanda ta rubuta a ƙasan bidiyon cewa Allah sarki ƙanina Sani mai bin bayana, Allah ya baka lafiya Sani. Sannan a ƙarshe ta saka alamar soyayya. Wannan dai wani sabon salo ne daga gare ta, kasancewar a baya dai ba a taɓa ganin mahaifinta a social media ba.
Wata sabuwa.